Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yawa masu kallo da bibiyar na shirin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yamma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman akan al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun daga farkonsa har zuwa yau da kuma alhamdulillah yau ma Allah ta'ala ya kawo malam domin mu dora daga gun da muka tsaya insha Allah. Allah ga malam, barka da zuwa.
Hayyakum.
To masha Allah. To ga wata malam, da yake bahasin mu ya tsaya dangane da abin da ya shafi yadda Yahudawa suka yi ta'amuli da annabawan da aka aiko musu. To mun ba da misali da ɗaya daga cikin annabawa, mun fara akan Annabi Musa. To ba mu sani ba in akwai wata takmila da za a yi kan wannan, to yana da muhimmanci. In kuma misali mun kai zuwa ga gaba, to muna iya duba mu ga akwai misalin wani annabin daban ko wasu annabawan daban bayan shi Annabi Musa da yadda suka yi ta'amuli da shi. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukacin sarki, muke rokansa da ya daɗin tsira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke rokansa yau da kullum da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu mu kasance masu biyayya zuwa ga ahalin gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, fil mun yi magana dangane da ainihin Yahudawa da irin rayuwar da, ko mu ce Banu Isra'ila, da irin rayuwar da sun kai da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, wanda insha Allah za mu yi zantutuka dangane da ainihin irin kisa da suka kasance suna afkawa annabawa na Banu Isra'ila, wadda yau in mutum ya zo yana ce mana shi yana bin ainihin wannan ba ko wa'annan annabawa ne, lokacin ai yana da kyau mu koma zuwa ga tarihinsu, wace irin rayuwa ce sun ka kasance suke yi da me da wannan annabin nan da suke da'awansu suna bin sunna. Yau ma kabar kullum Allah madaukacin sarki bai gushe ba yana mai ba mu ainihin tarihi na Banu Isra'ila da irin rayuwar da sun ka kasance suna yi da ainihin annabawansu. Allah madaukacin sarki yana faɗa a cikin Kur'ani: alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, hadde zuwa ƙarshen aya. Allah madaukacin sarki yana ba mu tarihin wasu mutane wa'anda gabanin mu yi magana dangane da ainihin tarihin wannan wa'annan mutane, ina gani yana da kyau mu gane wasu ababa masu muhimmanci dangane da ainihin Yahudawa.
haka
Allah madaukacin sarki bayan irin ni'imomin da Allah madaukacin sarki yawa Banu Isra'ila, sannan kuma bayan wannan ni'imomi da suka kasance ciki, bai buya mani da ku ba cewa Allah madaukacin sarki ya aiko da Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam ya zama mai kira zuwa ga ainihin tauhidi, kaɗaituwa na Allah madaukacin sarki.
Kaɗaita Allah.
Ahsantum. Shi sa Allah madaukacin sarki ya ba Annabi Ibrahim umarni ya yi tafiya da shi da ɗanwansa Annabi Lutu.
Alaihima wa ala nabiyina wa alihi salam suka bar ainihin Iraki sun ka shiga cikin ƙasar Falastin domin da'awa zuwa ga hanyar Allah madaukacin sarki.
Na'am. Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salam, a yayin da bai buya ma kowa ba cewa Annabi Ibrahim ya kasance na da mata biyu. Matar shi na farko ita ta haifu Annabi Ishaq.
Na'am. Wato ita ta haifi shi, na'am, shi Annabi Ishaq, na'am.
Annabi Ishaq. Sannan gabanin ta haifi Annabi Ishaq, matan shi na farkon ita ce Sara.
Na'am.
Gabanin ta haifu Ishaqan, matar shi na biyun ita ce Hajara, ta tun riga ta haifu ɗa mai suna Ismail, wadda shine kaka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Isma'il. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, wato manzon Allah daga tsatsonsa yake.
Ahsantum.
Na'am.
Shi Annabi Ishaq kuma shine wadda ya haifi Annabi Yaqub alaihimu wa ala nabiyina wa alihi salam, wadda shi Annabi Yaqub baban shi ne, ma'aifi shi ne Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ma'aifi danwan shi ne Annabi Ismail. Su bin duka ma'aifinsu ne, babansu ne wa Annabi Ibrahim.
Na'am.
Annabi Yaqub shi ne wadda cikin Alkur'ani Allah madaukacin sarki da kansa ya sunance shi da wa Isra'il,
Na'am.
wadda ma'anan shi bawan Allah.
Na'am.
Annabi Yaqub alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam sun kasance suna rayuwa ainihin cikin ƙasar Kan'ana, wadda sun kuma sun fito wani wuri ne, sannan suka zo ina? Suka zo Kan'ana, amma a gurguje ba za mu je ta wannan wuri ba. Da suke nan cikin ƙasar Kan'ana, wadda yau shine Falastin,
Na'am. Na'am.
suna wajen, sai yunwa ya shigo cikin garin,
Haka. Na'am.
wadda ake ce masa qat, ba adari, na'am, ahsantum, rashin adari, rashin abinci da sauransu.
Wato fari. Wato fari kenan, rashin ruwa. Na'am.
Sai ya sa yunwa ya shigo cikin garin, sai mutane suna neman mafaka inda za a samu mai abinci a ci.
Abinci.
Ya dace wannan lokacin kuma Annabi Yusuf, wadda shi ma ɗa ne daga cikin ɗiyoyin Annabi Yaqub, wadda ake masa lakabi da Isra'il.
Na'am.
Wannan ɗan bai buya ma kowa ba, ga an so a kashe shi, aka saka shi cikin rijiya, Allah madaukacin sarki ya kukutar da shi, ya ɗauke shi, an ka ɗauke shi aka shiga da shi Misra, ya zama sanadiyyan ya zo ya zama wa Azizu Misr, ya zama shine mu ce sarkin Misra.
Haka. Kuɓutar da shi. Na'am. Na'am.
Ana nan haka, lokacin da yunwan ya zo, dama sanadiyyan magance wannan yunwan nan ne Annabi Yusuf ya kai zuwa ga mai wannan matsayin nan, domin ya ɓada ta'awili, ko ce tafsiri na mafalkin da wannan sarkin nan Akhenaton ya yi.
Na'am. Na'am.
Bayan Annabi Yusuf ya magance wannan, suka yi shuki, an ka girbe, har ya kai sassan garuruwa da suka kusa da Misra. Wannan lokacin suna zuwa ne cikin Misra domin neman me? Domin neman abinci.
Abinci. Na'am.
Ya ɗace Kan'ana, garin Annabi Yaqub, wadda wannan lokacin ma Annabi Yaqub yana raye, wadda ake masa lakabi da Isra'il, yana raye, ya aiki ɗan shi, ɗiyan shi sun ka shigo cikin ina?
Haka. Haka.
Sun ka shigo cikin Misra domin nemo abinci.
Haka.
Da sun ka shigo, Annabi Yusuf ya gansu, ya gane su, wahum lahu munkirun, amma su ba su me ba, ba su gane shi ba.
Gane shi.
A taƙaice, Annabi Yusuf ya ba su abinci, ya daga zuwansu na farko kenan, sun ka kuma komo na biyu a gurguje, saboda wannan tarihi kowa ya sani.
Haka.
Da suka komo na biyu, Annabi Yusuf ya yi mu'amala da su, sun ka koma bayan ya karɓi dan wanshi Bunyaminu hannunsu da wasu Asalib da ya bi a taƙaice a gurguje, Annabi Yusuf alaihi salam bayan ɗan wayen shi sun kai wajen Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya kuma komo da su, ya ce ku je ku nemo ɗan wanku Bunyaminu ku kawo shi.
Haka, haka. Mm.
A taƙaice Annabi Yusuf alaihi salam bayan wa'annan 'yan wayen shi sun kuma komo komowa na uku, lokacin nan Annabi Yusuf ya nuna musu shine wa?
Haka.
Shine Yusuf. A innaka la'anta Yusuf? Ya ce eh, ana Yusuf wa hadha akhi, ni ne Yusuf, wannan Bunyaminu shine wa?
Mm. Ɗan uwa ne.
Shine dan wana ta umma. Ku dukkan ku yan wayena ne, amma shine ta uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ku kuma me? Yan uba ne.
'Yan uba. Mm.
Ahsantum. To shi yasa a taƙaice Annabi Yusuf ya ba su umarni da cewa bayan sun ba shi labarin cewa ai babanmu Annabi Yaqub wadda ake wa lakabi da Isra'ilu ya yi me? Ya yi kukan bakin ciki na rashin ka, hatta biyaddat ainahu, har idanunsa sun kai me?
Suka yi fari.
Sun kai fari, ma'ana ya makance don baya gani kuma.
Mm. Allah.
A taƙaice Annabi Yusuf ya fiɗa rigan shi, wadda wannan rigan ma riga ne na annabi wa? Annabi Ibrahim, wadda ana cewa da wannan rigan nan ne Annabi Ibrahim yake cikin wuta, wannan wutan bai ci shi ba.
Mm.
Allah ya ba da umarni kuli ya na rukuni barɗan wa salaman ala Ibrahim.
Mm. Allahu akbar.
A taƙaice Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf ya ɗauki wannan riga ya ce izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Ku karɓi wanga riga ku kai shi zuwa ga me? Ku jefa shi zuwa ga huskan babanmu, yani gaban babanmu, huska yani gaba, ba a je a ɗafka masa a huska ba, na a jefa inda yake a hudurinsa, ya'ti basira, zai me?
Mm. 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 Allah.
Zai samu ido, zai gani.
Mm.
Wannan lokacin ya ce musu, ya ba su umurni. Umurni na farko shine me? Alkuhu ala wajhi abi izhabu bi kamisi hadha, ku je da wannan riga.
Mm.
Umurni na farko.
Mm.
Umurni na biyu, wa alkuhu ko fa alkuhu ala wajhi abi, ku jefa shi a hudurin babana, a inda babana yake, ya'ti basira. Umurni na uku, fa'tuni ko wa'tuni bi ahlikum ajma'in, ku zo min da ƴan wayanku dukka, yani familin nan gaba ɗaya, ku ɗauko su ku kawo su ina?
Allah. Gaba ɗayansu. Mm. Misr.
Ku kawo su Misra. Kenan ku bar inda kuke ku zo ina?
Mm. Misr.
Ku zo Misra. Za ku bar Kan'ana ku zo wani gari?
Mm.
Ku zo garin Afirka, which is me?
Misr.
Misra.
Na'am.
Walamma fasalat al'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf
Allah.
laula an tufanniduni.
Mm.
Filwaqi wannan aya ba tafsiri muke yi ba, amma yana da muhimmanci ƙwarai wasu nukat ciki, cewa ku jefa wannan riga a idon babana ko a huskan babana, ya ati basira, yani kat'an zai samu ido.
Mm. Mm.
Wannan yana da kyau a ce mun yi me? Mun yi tunani cikin, mun yi tadabburi cikin wannan ƙwarai, saboda wani irin mu'jiza ne,
Mm. Haka.
kuma wani abu Annabi Yusuf ya taki bilkata yake cewa ya'ti basira, bai ce ma sayati basira ba.
Mm. Tabbas. Mm. Ko la'alla.
Ahsantum, ko la'alla sayati basira ba, ko la'alla ya'ti basira.
Mm. Mm. Mm.
Ahsantum. Falwaqi wannan yana da muhimmanci ƙwarai, amma a gurguje Annabi Yusuf ya kai wani makamin da hatta ubansa da shi Annabi Yusufin uban, yani ma'aifinsa Annabi Isma'il, Annabi Yaqub wadda ake ce masa Isra'il, ya kai wannan makami.
Mm. Mahaifinsa kenan. Mm. Mm. Yaqub. Mm.
Saboda Annabi Yaqub alaihi salam, alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ya kasance tarihi na nuna bayan an ɗauki an zo an bashi labarin cewa ai Yusuf akalahu zi'bu wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqun wa ja'u ala abahum isha'an yabkun.
Mm. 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 Sadiqin.
Ahsantu.
Mm.
Shi yasa Annabi Yaqub bayan sun bashi labarin cewa ai Yusuf kura ta cinye Yusuf, Annabi Yaqub bai yadda ba, har ya kai Annabi Yaqub ya yi cikiya a fito a yi mai a yi yawon neman wa neman Annabi Yusuf alaihi salam, kuma an ko fito aka nemi Yusuf, har ya kai rijiyan da Annabi Yusuf yake ciki.
Yusuf.
Annabi Yaqub ya leko cikin rijiyan ya kira Annabi Yusuf, amma mala'ika ta bashi umarnin kai mai kai ya amsa.
Wannan duka Annabi Yaqub bai ji kanshin Annabi Yusuf ba. Bayan shekaru aru-aru, bayan shekaru aru-aru, a yayin da an karika rigan Annabi Yusuf,
Mm. Allah. Mm.
lokacin da ake shigo cikin ƙasar Kan'anan nan, lokacin Annabi Yaqub tun bai ga rigan ba, kanshin rigan ne ya ji tun anisa, kuma sai ya kala abuhum inni la ajidu riha Yusuf, ni ina jin kanshin Annabi Yusuf.
Mm. Allah. Allahu akbar. Mm.
Wadda fil waqi ba ƙaramin makami ne Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam ya kai ba.
Mm.
Sanadiyan wa? Sanadiyan wannan ɗan nan da me da shi da kanshi yana da labari da yaƙini cewa wannan ɗan bai me ba, bai mutu ba, ba a kashe shi ba.
Mm. Bai mutu ba, yana nan. Mm.
Amma kawai firaku rashin ganin yaron da baya yin sai ya sanya ya yi bakin ciki.
Mm.
Wannan bakin cikin kuma ya zame masa sila na me, na samun kusanta zuwa ga wa?
Mm.
Zuwa ga Allah madaukacin sarki.
Na'am.
A nan nake jan hankalin kaina da hankulan majiya.
Haka.
A yayin da Nana Fatima alaihi salam ta yi rashin anka, ta yi rashin babanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita da kanta tana cewa subbat alayya masa'ibun law annaha subbat alal ayyami sirna layaliya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Allahu akbar.
Lokacin da Annabi Imam Ali alaihi salam ya gina mata wannan baitul huzn ko baitul ahzan, take zuwa tana wannan kukan nan. Maulana, wani irin makami Nana Fatima alaihi salam ta kai? Lokacin da an ka bata labarin a kashe Annabi, a kashe Imamul Hussein alaihi salam a kasa mai suna Karbala, a bigiri mai suna Karbala, kuma ta yi bakin ciki da wannan, amma sai ta yi istislami zuwa ga abun da Allah madaukacin sarki yake nema.
Mm. Mm. Mm.
Maulana, mu tambayi kawunanmu wace irin makami ce Nana Fatima alaihi salam ta yi me ta kai da wannan istislamin nan.
Ta sallama. Ta kai.
In dai Annabi Yaqub ya yi istislami ya samu wannan makamin nan, Nana Fatima ina ta kai?
Mm. Mm. Ya sallama. Mm. Allahu.
Imamul Muttaqin Ali bin Abi Talib alaihi salam ina ya kai?
Mm.
Maulana, Annabi Yusuf kawai ne, kuma ba ya mutu ba ne, yana da labarin kuma yana raye.
Mm.
Amma waɗanga suna da labarin za a kashe su, za a kashe su ne.
Mm.
Ba shi kawai ba, ba Imamul Hussein kawai ba, suna da labarin awa a poison, a poison wa Imamul Hassan alaihi salam, guba ya mutu.
Mm. Wato za a sa masa guba.
Sannan kuma suna da labarin za a yanka Imamul Hussein alaihi salam.
Mm. Mm.
Saboda ya zo cikin riwayu cewa Imamul Hassan da Imamul Hussein sun je wajen Annabi, bayan sun dawo wajen Nana Fatima alaihi salam, sai Imamul Hussein yana kuka. Nana Fatima ta tambaye shi me yasa, me ke sa ka kuka? Sai ya ce ina son ki tambayi kakana Annabi Muhammad wani irin laifi ne na yi, yana sumbatan ɗan wana Imamul Hassan ta baki, amma ni shi yana sumbata na ta me, ta wuya.
Mm.
Shin bakina yana wari ne yake hana shi sumbatan bakina, ko dai me yasa? Nana Fatima alaiha salam ta bi Annabi Muhammad da ladabi, ta tambayi Annabi Muhammad.
Allah. Sallallahu alaihi wa
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Imamul Hassan za a ba shi guba ne ta baki, amma Imamul Hussein za a yanka shi ne kamar yadda ake yankan rago.
Mm.
A gurguje, Annabi wani, Annabi Yaqub kenan alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, ya kai wannan makaman da ya kan nan saboda wa?
Mm. Mm.
Saboda Annabi Yusuf alaihi salam, yani wannan istislam ɗayan ne, sallamawa ga irada da abun da Allah madaukacin sarki yake nema, ya kai wanga makami.
Rabuwa da. Mm. Mm.
Anana Fatima alaihi salam wace makami ta kai? Mai ji ya yi ƙoƙari ya nemi jawabi. Allah madaukacin sarki muke roka da ya ba mu albarkacin Nana Fatima alaiha alafa tahiyya wassalam.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Gafarta malam.
A gurguje, Annabi Yusuf ya ce wa tuni bi ahlikum jami'a, umarni na uku kenan, ku zo min da familin ku duka.
Haka. Na'am.
Kuma familin sun kobar ina? Sun kobar Kan'ana, suka shigo ina?
Mm.
Suka shigo cikin ina? Suka shigo cikin Misra
Wato iyalan Annabi Yaqub ɗin gaba ɗaya.
da gaba ɗaya, yani Yahudawa gaba ɗaya,
Mm.
da Annabi Yaqubun da ɗiyan shi wa'yanda su ne Yahudawa, su ake ce musu Banu Isra'il, ubansu Isra'il, Banu Isra'il, ɗiyan bawan Allah, ɗiyan Isra'ilu.
Mm. Haka. Mm. Su kuma banu. Na'am. Na'am. Mhm.
Wato ɗiyan Annabi Yaqub.
Ahsantum.
Mm.
Suka bar ina? Suka bar Falastin sun kaso.
Na'am.
Amma kada mai ji ya mance, a zo a ci a tunda sun bar Palestine nan ne, to shi dai dama nasu ne, sun komo suka ce nasu ne, me yin gaddama na zaman da ya wuce, yani zama zama da suka wuce, mun nuna cewa a'a, su ma sun tarar da wasu ne, su ba asalin Kan'aniyawa ba ne, su sun tarar da wasu ne, su ma sun tarar da me?
Mm. Mm.
Sun tarar da wasu mutane wajen nan. Kan'an sunan jikan Annabi Nuhu ne alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam. Kan'an bun Sam bun Nuh. Kan'an jikan Annabi Nuhu ne, su ke zama wajen nan.
Na'am.
Gabanin wa? Gabanin zuwan aikowan Annabi Ibrahim da annabci ma.
Na'am.
Aha, to shi sa a taƙaice Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Yusuf ya kira suka zo ina?
Mm.
Suka zo Misra.
Mm.
Har ya kai tun zamanin Annabi Yusuf sun yi rayuwa ne cikin Misra.
Haka. Haka.
Har na'am, lokacin da Annabi Yusuf zai bar duniya, Annabi Yusuf ya yi rayuwa 120 years, 120, shekara 120 Annabi Yusuf ya yi rayuwa.
120. Mm.
Lokacin da ya kai ya bar duniya, ɗiyan Annabi Yusuf ba su ci me ba, ba su samu annabci ba, sai dai wa na'am, wasu sun zo sun yi mulki zuwa gaba, amma diyan Lawi, ɗiyan Lawi shine wadda cikin asantum, cikin ‘yan wan annabi wa ‘yan uban Annabi Yusuf, Lawi kenan, dan Annabi Yakub, diyan shi ya zama wa?
Wanda suke ‘yan uba kenan. Yusuf. Mm. Mm. Ɗan Annabi Yaqub.
Ya zama halifa na Annabi Yusuf alaihi salam. Bayan Annabi Yusuf ya bar duniya, an kai mai lokacin ma rigima ya shigo tsakanin Banu Isra'ila da juna, cewa kowa na neman a bisa shi inda su suke, kowa na neman wa'yanga 'yan zaure kaza suna neman a bisa shi wajensu, 'yan zaure kaza suna neman a bisa su wajensu. A taƙaice sai aka tattaru, aka yi mai, aka nemi wani sunduk, wani akwaki, yawa, aka saka shi mai, aka saka Annabi Yusuf, aka yi wannan jikin Annabi Yusuf ciki, jana'izansa an ka saka ciki, aka yi mai, an ka saka cikin abun ga wannan Nile Furat din na Misran nan, rafin nan, an ka saka shi ciki.
Mm. Akwati. Mm. Mm. Haka. Haka.
Wasu ka ce an gina kabari ne cikin ruwan, an ka bisa shi wajen.
Mm.
Lokacin da amma yanzu haka kabarin shi na nan cikin Palestine, saboda zamanin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da za su yi hijiran, sun fidda wannan me, wannan akwatin nan, suka je shi ina?
Mm. Mm. Akwatin.
Suka je da shi Palestine sun ka bisa.
Na'am, suka binne shi.
Wadda na tama mashhur cikin malumman tarihi kamar su Mas'udi suna tabbatar da wannan. A taƙaice, a gurguje,
Na'am.
Annabi Yusuf alaihi salam ya kira Banu Isra'ila, suka zo ina? Suka zo waje, suka yi rayuwa da wa?
Haka.
Da 'yan Misra.
Mm.
Bayan Annabi Yusuf, wa'annan fara'ina, fir'aunoni na Misra, sarakai na Misra, ya zo ya kai Banu Isra'ila sun zame wani abun kyama wajensu, saboda wasu illoli wadda zama na zuwa gaba za mu zo mu tabbatar da wannan fi mahallihi.
Mm. Haka.
Amma a yanzu ya zo matsala ya shiga tsakanin me, tsakanin fara'ina ɗin 'yan Misra da kansu dawa da familin Annabi Yusuf, ko in ce Yahudawa, ko in ce Banu Isra'ila.
Na'am. Haka.
Matsala ya shigo tsakaninsu, ya zama rigima har ya kai Banu Isra'ila cikin ina? Cikin Misra su ne bayi, su ne bayi.
Na'am.
Bainama Annabi Yusuf ya shigo bawa, ya zo ya zama shi me, shi ke ɗayanta mutanen Misra, saboda mutanen Misra tamkar me, kowa ya zama bawan shi lokacin nan.
Mm. Shi ne Allahu Akbar. Shi ne mai faɗa a ji shi.
Ahsantum, ahsantum.
Mm.
Na'am, sun zama ma bayi, saboda lokacin ai an sa sharati kan karɓan abinci, waɗanda suka taimaci an kai me, aka yi wannan shuki shekara 7 nan,
Allahu Akbar. Na'am.
kowane mene abinci suna zuwa suna karɓan abinci. Waɗanda suka kiya taimako da kuɗinsu ko da karfinsu za su zo su sini. Suna zuwa ai lokacin kahatin ba abinci, suna zuwa suna sini. 'Yan kuɗin Misra sun yi sayayya, sun sai shekara 7, mal hal kuɗi ya zo ya kare.
Mm. Mm.
Yasa in ka zo duk abin da kake mallaka shi ka kawo shi a rubuta a baka abinci. Har ya kai mutum yana mai ya yadda ya zama bawa domin me, ya samu abinci ya ci.
Ya samu ya ci.
Yasa 'yan Misra sun zo sun zama bayin wane ne? Bayin Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam. Amma sai wa? Sai bayan Annabi Yusuf shi zai zama Banu Isra'ilan da da ake kallon su da wani kima, da suka Yahudawa da suka zama mutanen me waɗanda ake alfahari da su, kowa na neman a ce da shi ma me ɗaya daga cikin me iyalan Annabi Yusuf nan ne, which is Banu Isra'ilan, sai ya zama me su suka zama bayi cikin ina? Cikin Misra. Suka zama ba kowa ba ne, ana wahalar da su, ana walakantar da su, wasu na noma ne, wasu na duk wani aikin asha, yani aikin da me yake da suna aikin ƙarfi, wadda kuma ba wai cikin kana so ne kake yi ba, a'a, ko ba ka so dole ne ka aikata. Suwa ke aikatawa cikin ina? Cikin Misra. Banu Isra'ila ke aikatawa.
Na'am.
Suna cikin wahalhalu, suna cikin wahala, sun sha wahala.
Na'am.
Har ya kai wanda wannan wahalhalu da suke cikin nan sanadiyan shi ne Allah madaukacin sarki ya aiko musu dawa da munji.
Allahu akbar.
Kamar yanda yau kada mai ji nisa da kusa ya mance cewa cikin rayuwar da muke yi, muke cikin ga, cikin wahalhalun da muke cikin ga, akwai munji da Allah madaukacin sarki ya tanadar mana, wadda da sannu ko kaki ko kaso zai zo. Kai ko hatta malumman sufaye gida sun yadda da wannan, don Shehu Ahmad Tijani da kansa sai da ya nuna cewa lalle me wa sayyiduna al-mahdi allazi sawfa yanjali, wadda shine munji wadda mu da ku duka muke gira. Muna rokan Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin sojojinsa, albarkacinsa, alaihi alafu tahiyya wassalam.
Amin, Allahumma amin. Wato mun ji da ma'anar mai kubutarwa ko mai ceto.
Ahsantum.
Insha Allah. To ga ta muna ƙara godiya sosai. Allah ya saka alkhairi. Zamu je dan ƙaramin hutu insha Allah. To insha Allah yawan masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, zamu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo ku ji mu ɗauki ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. Masha Allah, yawan masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙarasa da ku da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Na'am, gafarta malam, barka da dawowa.
Hayyakum Allah.
Na'am.
Na'am, kamar yadda muka faɗi, kowane zamani yana daga cikin falsafa na aiko da annabawa.
haka Wato hikimar aiko su.
Hikimar Allah madaukacin sarki da ya sanya yake aiko da annabawa ko da wani lokaci shine za ka tarar da wasu mutane imma sun kaurace ga hanyar Allah, sai Allah ya aiko wani ya zo ya yi mai ya shiryar da su. Ko kuwa a'a, an samu wasu mutane ne ana tucar da su a doron kasa, sai Allah ya aiko da wani ba annabi ya zo ya yi mai ya zo ya kukutar da wa'annan mutane, wanda shine mai shine ainihin hikma na Allah madaukacin sarki. Daya daga cikin hikma na Allah madaukacin sarki a cikin aiko da wa aiko da annabawa ne. Kamar yadda yau ma irin rayuwar da muke cikin ga, tabbas akwai wadda Allah madaukacin sarki zai aiko domin kukutar da me da bayinsa na ƙwarai, domin ya cika duniya, yamla'ul arda adlan wa qista, domin ya cika tabbatar da adalcin Allah a doron kasa.
Na'am.
Wadda muke kira yau shine Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wadda Annabi Muhammad da kansa ya bamu labari. Shi ba zai zo ne bi unwani shi ba annabi ba ne, na shi limami ne, shi wasiyi ne, shi halifa ne na ƙwarai nawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin jerin halifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na 12 shine Al-Mahdi, wadda Shehu Ahmad Tijani yake cewa wa sayyiduna al-mahdi allazi sawfa yanjali. Bayan yayi tawassuli da su sai ya ce da sayyiduna da kuma shugabanmu al-mahdi mai suna Mahdi, allazi wadda saufa da sannu yanjali zai mai zai bayyana. Maulana akwai Shehu Ahmad Tijani bai ce mai ba, bai ce da shugabanmu Mahdi wadda mai ba, wadda zai zo ba, Ahsantum, ya ce saufa yanjali, yani tajalla bi mana zahara, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yani falamma zahara, yani ba ma'anan Allah ya zo cikin dushin ba ne na Maulana, Allah baya zuwa, dama yana nan ne.
ko za a haifa misali.
Muka ce ya zo ce nan da ba shi nan ya zo, amma a'a, Tajalla ne, yani yayi tajalli ne, yayi zuhuri ne, wadda da kai idonka ne bai iya gani, sai ya yi zuhuri ta yadda zaka iya me, zaka iya ka gani. Na'am, jumla mu'tarida, ba manan shi ne tajalla rabbuhu lil jabali, Allah ya sauko cikin dushi, Allah ya bayyana cikin dushin nan ana ganin shi Allah ba, na wannan fi mahallihi. Amma a taƙaice Allah menene tajalla bi mana zahara, wadda shi Ahmad yana ce wa sayyiduna al-mahdi allazi sawfa yanjali, da shugaban mu Mahdi wadda da sannu zai ɓullo. Haka kuma ne lokacin da Banu Isra'ila suka samu kansu cikin ina, cikin Misra, a cikin wahalhalu, a cikin damuwa, a cikin gajiya, a cikin walakanci, sai Allah madaukacin sarki ya aiko da wa? Ya aiko da Annabi Musa. Na farko ya shiryar da Fir'auna kan cewa ayyukan da kuke ma wasu mutane, zalimtan da kuke yi ba abu mai kyau bane. Sannan kuma cewan ka ganin kanka kai Allah ne, wannan kuma karya kake ma kanka. Sannan kuma ya kukutar da ainihin su Banu Isra'ila nan wa'anda da an kasance ana yi mai, ana walakatar da su ne.
Na'am.
Annabi Musa alaihi salam ya kozo izhab ila fir'auna innahu tagha, ya kozo wajen menene fir'aunan domin ya shiryar da shi da ɗan wanshi, bayan ya roki Allah ya sanya ɗan wanshi Annabi Haruna ya zame masa me, ya zame masa ainihin abokin tafiya cikin me, cikin shiryarwa.
Allah.
Saboda Annabi Haruna ya kasance mai iya magana, Ya kasance afsa.
Allah. Na'am.
Allah madaukacin sarki yayi me, ya koyadda da wannan neman da Annabi Musa ya nemin.
Na'am.
A taƙaice Annabi Musa ya zo wajen wa, wajen Fir'auna cikin Misra domin ya kukutar dawa da Banu Isra'ila.
Na'am.
Wadda zaman maku da suka wuce mun yi magana kan lokacin da suka gantare wannan rafi, suka ƙetare wannan rafin nan, lokacin da Allah madaukacin sarki ya ɗare wannan me, wannan rafin nan, sun ka bi ciki suka fita, wadda shi ne ainihin farkon hutuwa na me, na kukutar da sunna.
Haka. Na'am. Wannan kogin, wato da ya dare wannan kogin.
Ahsantum. Shi yasa lokacin da sun ka fitan shine ainihin hutuwa na kukutar da su. Sun kai ina? Sun kai, sun fita cikin Misra.
Na'am.
Suka ɗauki hanya suka shiga cikin ina? Cikin Turu Sina, cikin wannan sakhra na Sina ɗin, wannan daji na Sinan nan, wannan desert na Sinan nan wajen suke.
Na'am. Haka. Na'am.
Sun yi shekara 40 suna wajen.
Allah.
Ba san inda suke zuwa ba, suna ta kai kawo, suna ta kai kawo, ba su kai zuwa ga ina, zuwa ga hadafi. Har ana nan Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ya bar duniya.
Na'am.
Sai halifansa gabanin wannan Annabi Haruna ya tumbar duniya, sai halifansa ya zama wa? Ya zama Yusha bin Nun. Wadda Yusha bin Nun shine wadda ya ɗauki Banu Isra'ila ya shiga cikin ina? Ya shiga cikin Falastin.
Na'am.
Annabi Yusha shine wadda ya kara tabbatar da alkawalin Allah ɗaya yin kan me? Kan ya qaumi dkhulu al-ard al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum. Ba Annabi Musa ya shiga da su ba, saboda lokacin sun saura suna gaddama da Annabi Musa, sun saura suna ta cece kuce da Annabi Musa, sun saura suna kiya ainihin umurnin Allah ta bakin Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam. Wannan lokacin nan cikin wannan Annabi Musa ya bar duniya. Da Annabi Musa ya bar duniya, wadda ya shiga da su ya yi fata, ya buɗe wannan gari menene, garin Falastin ko garin Kan'ana, shine Yusha bin Nun.
Na'am.
Da sauran wasu garuruwa kusa da ainihin Falastin kamar su Urdun, wadda wannan lokaci bai samu sunan Urdun ba, da sauran wasu garuruwa dai kusa da wannan wuri.
Na'am.
A taƙaice
Haka.
Annabi Yusha wadda halifa ne na annabi wa, na Annabi Musa, sannan daga baya malumma sun nuna cewa ya zo ya zama mai, ya zo ya zama ba annabi, shine wadda ya buɗe me, ya buɗe ainihin Baitul Muqaddas ko Baitul Maqdis ko Urushalim.
Na'am.
Shine wanda ya buɗe wannan gari, shi ya yaki da Falastinawa.
Shi Yusha.
Shi Yusha ibn Nun.
Na'am.
Shine wanda ya buɗe garin farko.
Na'am.
Bayan sun fitan sun kai Misra.
Na'am.
Annabi da umarnin Annabi Yusuf. Lokacin da suka ɗauki hanya komowa da umarnin Annabi Musa, da suka kai Sahara Sina, wannan Turu Sina, sai me?
Haka. Mm. Haka.
Sai ba a samu an iya an shiga ciki ba har tsawon shekara 40.
Na'am. Haka.
Allah ya yi me? Ya sa suka kasance, ya sa su cikin wani damuwa na me? Ababa da dama sun afku ciki, sun afku wannan wuri. Amma a taƙaice a gurguje cikin Turu Sinan nan, amma a taƙaice a gurguje, bayan Annabi Musa ya rasu, Yusha bin Nun shi yayi me?
Haka. Mm.
Ya shiga cikin Falastinin, ya yaki Falastinawan nan, yayi me? Ya karɓi wannan ainihin gari mai suna me? Kan'ana wannan lokacin nan.
Na'am. Garin da su Annabi Yakubu suka bari.
Suka bari. Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Har yani kenan bayan Annabi Musa kenan.
Na'am.
Bayan Annabi Musa kenan.
Mm.
Lokacin sun karɓi ina? Sun karɓi Falastin.
Haka.
Suna zama, suka zauna cikin Falastin.
Haka.
Amma kuma Banu Isra'ila ba su guje ba cikin me?
Mm.
Rashin bin umarnin wa annabawansu.
Mm.
Ba su gushe ba cikin rashin me?
Mm.
Bin umarnin annabawansu. Cikin me? Cikin ainihin disrespect, rashin mutunta annabawan da Allah madaukacin sarki ya aiko musu.
Mm. Subhanallah.
Sai ya sa wasu ababa da suke takama da shi, wadda zuwa gaba za mu yi magana kai, ya fita hannunsu, har ya kai Falastinawan sun kuma komo, suka kuma yaki wa, suka kuma yaki Banu Isra'ila, suka fidda su cikin ina?
Haka.
Suka fidda su kuma cikin ina? Cikin Falastin.
Na'am.
Da suka fidda su cikin Falastin, Falastin ya kuma fita ina? Ya kuma fita hannunsu, wadda su a nasu gani garinsu ne, Allah ya yi alkawali nasu ne.
Mm. Mm. Mm.
Amma kaito, saboda rashin bin umarnin Allah madaukacin sarki, garin ya kuma yi mai kasan ya kuma fita hannunsu.
Haka.
Da ya fita hannunsu, sai suka kuma shiga cikin wahalhalu.
Mm. Haka.
Amma daga ƙarshe sun kuma komo suka haɗu.
Haka.
Lokacin ba annabin da Allah madaukacin sarki ya aiko su shi ne ba annabin da sun ka tattaru suka je wajen shi, suka nema a gunsa da ya yi mai, da ya sanya musu jagora, komanda, wadda ƙarƙashin umarnin wannan komandan nan za su yi yaki domin su karɓi me?
Na'am.
Domin su karɓi Falastin hannun Falastinawa. Lokacin kuma jagoran Falastinawa shine wa? Shine Jalut, wadda Alkur'ani ya ba mu labarinsa a cikin ayan da muka ja da su, da Allah yake cewa: alam tara ilal mala min bani Isra'il.
Mm. Na'am.
Shin ba ka ga wasu jama'a ba, wasu wujaha, wasu mutanen da suke faɗi a cikin Banu Isra'ila, wasu manyan mutane daga Banu Isra'ila, a yayin da suka yi me? Wa'annan wujaha din, wa'annan mutanen, min ba'di Musa, sun zo ne bayan Annabi Musa.
Haka. Mm.
Me suka yi? Idh qalu li nabiyyin lahum, a yayin da suka ce ma annabinsu.
Mm.
Malumma suka ce wannan annabin nan sunansa Ishma'il.
Mm. Na'am.
Sunansa bai zo a cikin Alkur'ani ba, amma Allah madaukacin sarki ya yi me?
Na'am.
Ya ba mu labarin wannan ba annabi a cikin me? A cikin Alkur'ani. Sunansa Ishma'il.
Na'am.
Allah madaukacin sarki ya sanya, na'am, wa'annan Yahudawa ko Banu Isra'ila sun ka zo wajen wannan ba annabi Ishma'il, suka nemi me? Suka nemi ya ayyana musu wani da zai zama shi wane ne? Shi ne commander.
Mm.
Zai zama su su yi me?
Mm.
Su shiga cikin, su je su yaki wa Falastinawa.
Su yaƙi. Na'am.
Wadda Falastinawan jagoransu wannan zamani shine wa? Jaluta.
Na'am.
Suka nemi wajen wannan ba annabi Ishma'il da ya ayyana musu wani.
Haka. Mm.
Shi sa za ka ga ayan yana cewa sun zo wajen wani ba annabinsu, sun zo wajen annabinsu, suka nemi wajen annabi: ib'as lana malikan, ka sanya mana jagora ko sarki ko komanda, nuqatilu fi sabilillah, domin me?
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
Domin mu yi yaki saboda Allah.
Haka.
Qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu an la tuqatilu. Da ya ce ai wannan ba annabi ya san tarihin Falastin, Banu Isra'ila.
Mm.
Shi ce kai to ku ke nema ku yi yaki saboda Allah.
To.
Annabi Musa ya ce ku je ku yi yaki, kun kiya. Wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha.
Gashi yanzu.
Kun kiya so nawa yau kuke ce mani a sanya muku a baban tama ba, karya kuke yi, kuna ma kanku shakiyanci ne.
Suka ce. Mm. Har ma suka ce masa ya tafi da Ubangijinsa ya yi su ba ruwansu suna nan.
Ahsantum izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun.
Mm.
Ahsantum, ka gani. To amma da ya ce annabi Ishma'il ya san da wannan, sai ya tuna musu da wannan.
Mm.
Qala hal asaitum in kutiba alaykum alqitalu an la tuqatilu.
Allah tuqatilu. Mm.
Za a na'am, na ce ma Allah, Allah kuma ya ce ku je ku yi yaki, amma na san ku ba za ku yi ba. Sai suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Kai haba annabi, kai ma ka faɗi haka, ta kaka ba za mu yi yaki saboda Allah ba, a halin wa kad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, a halin an fidda mu a garuruwanmu, aka raba mu da ɗiyanmu.
Mm. Mm. Mm.
Ai dole za mu yi yaki, ko ba za a yi yaki ma saboda ɗiyan ba, za mu yi yaki saboda garinmu mana. In ba za mu yi yaki saboda garin ba, za mu yi yaki saboda ɗiyanmu.
Mm.
Dukan ga za mu yi, arzikinmu duka ya saura cikin wannan gari, dole za mu yi yaki.
Mm.
Amma ta'bir da kaik, me yasa Allah ya sunanci wannan da fi sabilillahi?
Haka. Haka.
Wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah. Shine malumma suna cewa saboda ai dama duk wani yaƙin da mutum zai yi domin kasan shi da wani ya zo ya kwashe da zalunci, dole menene yana da hakkin ya yi irin wannan yaki.
Mm.
Sannan kuma mutum ya zo yana ta zalimtanku, mutum in ka tashi ka yaki wannan azzalimin, tamkar kana aikin menene, kana aikin Allah ne. Amma kada majiyi ya tama mun ce mutum ya Allah, tunda Allah ya sunance shi fi sabilillahi, ma'anan shi dama ƙasar su ne, wani ya zo ya yi me, ya kwashe kasan nan hannunsu.
Mm.
Sai mu ce eh haka nan ne, Allah madaukacin sarki ya yi musu alkawali ya ba su wannan kasa, amma da sharutta wadda zaman maku da suka wuce mun zakarta wa'annan me, wa'annan sharuttan. Ɗaya daga cikin
Mun ambata su. Mm. Wato mun ambata su. Mm.
ɗaya daga cikin wa'annan sharuttan shine su kasance kan me, kan ainihin hanyar Allah madaukacin sarki,
Na'am.
kan tafarkin da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ya aje su kai, kada su halafa. Amma kaito sun saba ko ba saba ba, fil waƙi sun saba.
Na'am. Kar su saɓa. Mm.
Mun ambata wannan a zaman makunda suka wuce. Shi sa manan shi ga kasan bai kuma zama nasu ba, ba su da hakkin su zo su ce me za su yi yaki domin me, domin wannan kasan nan.
Na'am.
Bugu da kari, yau waɗanda ake yaki cikin Falastinin su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba kasan.
Mm.
Saboda me yasa dama menene yarisuha ibadiyas salihun, al'ardu ba kasa, waɗanda ke cin gadon kasa su ne mutanen ƙwarai, mutanen Allah, su ne mu'minai, su ne musulmai.
Mm. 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 Na'am.
Shi sa waɗanda ke cikin kasan yau kasan nan nasu ne, su ke yakan su menene, su suke da hakkin su yi yaki domin me, domin su kiyaye wannan kasan nan. Bugu da kari ma ku Yahudawa mun tun nuna cewa sun zo sun tarar da waɗannan mutane cikin ina, cikin Falastini. Zuwa gaba za mu yi magana kan suna Falastinin, ina ya samu, ina aka samu wannan suna.
Mm. Ahsantum, ahsantum. Shi ma zai taimaka gaya.
Falastin, muka ce Falastin, asalin shi suna ce Falasti, Falasti daga Ibrananci ne, Filistiya.
Mm. Mhm.
Ina asalin shi, suwa ke zama wajen, suwa ne Falasti din, me yasa ya dai zama sunan garin nan? Insha Allah zuwa gaba za mu yi wannan magana, amma a taƙaice a gurguje.
Na'am. Mm.
Wa'anga mutane sun ce da annabinsu ya sanya musu jagora domin su yi yaki karkashinsa.
Mm. Haka.
Wannan ba annabin kuma bai kiya ba, wadda mun ce sunansa wa Ishma'il, bai kiya ba.
Haka. Haka.
Sai ya ce musu me? Sai ya ce musu bayan Allah ya ce falamma kataba alaihimul qitalu, a yayin da Allah ya amsa addu'ansu, ya ce ba laifi, daga yau yaki ya zama wajibi a kanku, ku yi yaki domin me?
Na'am.
Domin ku kwashe me? Kasanku.
Haka.
Tawallau illa qalila.
Aha.
Wa'anda su suka zo suka nema a sanya musu jagora za su yi yaki, amma kaito sun gudu,
Mm. Haka. Sai suka juya baya.
Subhanallah. Astaghfirullah.
Wallahu alimun bizzalimin, inji Allah. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta. Allah madaukacin sarki ya sanya muku Taluta malikan, ya zame muku wa? Ya zame muku komenda.
Na'am.
Wadda ayan tana so ta nuna mana ashe Talutun ba wai shi Annabi Ishma'ilin yayi me ya sanya shi ya zama wa ba, ya zama komenda ba, a Allah da kanshi ne yayi haka. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malikan.
Na'am.
Banu Isra'ila sun yi shiru samma sai suka ce qalu anna yakunu lahu mulku.
Na'am.
Anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mali.
Saboda suna ganin wannan ne ɗaukaka.
Ahsantum, ahsantum. Kace ta kaka Allah madaukacin sarki zai zabi wa ba, zai zabi Talut ya zama sarki kanmu, ya zama jagora kanmu. Walam yu'ta sa'atan min al-mal. A halin shi talaka ne, ba mai kuɗi bane.
Ba su gan shi hamshakin mai kuɗi ba.
Ahsantum, ba mai iko bane. Ta kaka don me? Me sai sa? Kai ba za mu yadda ba. Kaga ɗaya daga cikin girman kansu kenan.
Da kuma ganin su na maddiya.
Ashe bambancin su ma ba da wani koma bayan Yahudu kawai suke ma ba. Na hatta cikin Yahudawan ma da kan suna da me? Suna da bambanci da suke gani. Suna fifita junannakinsu kan me? Kan wasu.
Na'am. Kuma bisa waɗansu ma'aunai, bisa waɗansu milakat waɗanda ba su ya kamata ya zama shi ne ma'aunin auna daraja ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Yau da me ake zaɓen jagora?
Wato waɗannan abubuwa ake la'akari da su.
Ahsantum, wasu wai milaki na zaɓen jagora. A ce wani jagora ne, hususan in jagoran tana da alaka da annabci ko da me? Da limanci da sauransu.
imamanci,
Me ake kallo? Kamar yadda bai buya ba mutane da Maulana Qur'ani yana nuna mana hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, hal yastawi al-a'ma wal basir, hal yastawi zulmati wan nur.
Ina.
Maulana, ko da wani lokaci jagora ilimi ne. Kisa wanda ya siffatu da wannan ilimin shi zama me? Shi zama jagora.
Na'am.
Jagora ba jahilci bane. Allah madaukacin sarki bai aiko da ba annabi zuku ba. Na farkon mai iyali cikin aiko da annabawa shine me? Shine ya zama mai ilimi. Amma kaito Banu Isra'ila da irin zaman da suka yi da annabawa da yawa da sun ka wuce, kamar su Annabi Yusuf, kamar su Annabi Yaqub babansu da kanshi, da sauran annabawan da suka zo baya, har zuwa kan Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, har zuwa kan Annabi Yusha, har zuwa kan Annabi Ishma'il ɗin.
Na'am. Haka. Haka.
Ba su samu tajruba ba, ba su samu ilimi cewa Allah madaukacin sarki baya kallon mutum yana da kuɗi ya zaɓe shi ya zama shugaba.
Allahu Akbar. Ba wannan bane.
Ba wannan bane.
Ma'aunin.
Sam. Allah madaukacin sarki baya kallon ka don ka zama ba Yahudi ya baka sarauta. Sam. La. Na'am, yu'til mulka man yasha. Yana ba ainihin jagoranci wanda ya ga dama yake bayarwa. Amma cikin ganin damansan kuma wanda zai iya yi wannan aiki yake bayarwa.
Na'am.
Shi yasa yau da kullum muke faɗa kan jagoranci bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa Maulana bayan Annabi Muhammad, shi ku ce Annabi Muhammad bai bar halifa ba. Na Maulana, Annabi ya bar halifa. Annabi ya bar halifa. Hankali bai karɓa a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadda ake siffata shi da ilimi. Jimalan mai alburda yake cewa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khulqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala Ƙarami.
Wane mutum?
Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami.
Sallallahu Allah.
Maulana, wannan ba annabin nan ne za zo a ce kamar ya Maulana sauran annabawa da wai faqan nabiyina fi khalqin wa fi khulqin. Annabi ya fice ma sauran annabawa duka.
Ya zarce su.
Eh, sosai, ya yi nisa, suna baya baya.
Ya musu fintin kau.
Sosai. Walam yudanuhu, na'am, fi khalqin wa fi khulqin.
Allah.
A cikin kyawawan rayuwa, kyawawan rayuwa, fi khalqin, a cikin halitta, Wa fi khulqin, da kuma cikin me, cikin kyawawan halayya.
Halitta. Na'am. Na'am.
Walam yudanuhu.
Allah.
Ba su kusa da shi ba.
Shi ba.
Ni ɗana fata ɗalla na ba su kusa, lam yudanuhu, ba su kusa da shi ba. Fi ilmin.
Allah.
In kusan nan ne kana ganin kamar annabawan suna da ilimi, sai kake tama sun zai yi wa a haɗa su da annabi, na ba su kusa ba.
Na'am.
Wala ƙirami. In kaga Annabi Ibrahim an ce masa halilullahi, kana tama yayi kusa da Allah, a'a, bai kaiwa ba.
Wane mutum?
Bai kai Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma kuma ka sani, kulluhum min rasulillahi multamisun, dukkansu wajen Annabi Muhammad suke nema, suke tawassuli.
Allahu akbar.
Duk abun da Ibrahimu ya samu daga wane ne? Daga Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akwai riwaya da suke cewa Annabi Ibrahim da wutan bai ci shi ba saboda ya kasance yana wa Annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ahsantum.
Sa malam mai 20 ne yake cewa haramun alaihi narun qalbun ahabbahu.
Ahabbahu. Allah.
Yani qalbun ahabbahu haramun alaihi narun.
Allahu akbar.
Maulana, zuciyar da ta so Annabi Muhammad, haramu ne wuta ta ci wannan zuciya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wane mutum?
Halshin da take ma Annabi Muhammad salati, haramu ne wuta ya ci wannan zuciya, wannan halshi.
Allahu akbar. Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi Ahsantum, ga wata malam.
Hayyakum.
Allah ta'ala ya saka da mafi alkhairin duniya da lahira.
Hayyakum.
To ga ta malam, ina ga zamu dakata a nan insha Allah, sai dai ko shiri na gaba insha Allah.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Hayyakum.
To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar shirin mai albarka, nan zamu dasa aya, zamu bar ku da wannan insha Allah, sai kuma wani jikon idan Allah ta'ala ya kai mu a wani zaman za ku ji mu ɗauki ci gaban wannan shirin mai albarka. Sai ku kasance tare da mu. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.